Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani, in aka sha ba a warke ba, to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya, wato wajena, suke sarar maganin HIV da na sikila. Domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, sai su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV, komin ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace, komin yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin, cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai, a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja,
za a same mu a Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin.
Ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale 'yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari.
Alaikum salam, babana.
Na yi ne, baba.
Lafiya lau.
An yi na lafiya?
Lafiya lau.
Ya kasuwa, baba?
Lafiya Alhamdulillah, mun gode Allah. Kasuwa ga ta muna ana ta ɗan tattakusawa.
Masha Allah.
Babana, abin da yasa na ce ka zo.
Na'am, baba.
Akan maganar yaron nan Usman. Kana ji na?
Ina jin ka, baba.
Saboda na ga ranar da ka zo hankalinka a tashe akan irin labarin da ka ji. Abin da nake so da kai, abu wannan al'amari cikin maslaha. A bi cikin kar a bi cikin tashin hankali. Ka rabu da shi.
Ba damuwa.
Ka rabu da shi kawai.
Ba damuwa, baba.
Kar ka ce masa kala.
Insha Allah,
Kar ka shiga lamarinsa kurin, ko ganinsa kai akan hanya ba ruwanka da shi, kawai kai tafiyarka.
In Allah ya yarda, Allah ya yarda, baba.
Kada ya ce maka komai. Abin da nake so da kai kenan. Dama abin da yasa na aika ne ce ka zo kenan.
Allah ya yarda, baba. Ba damuwa.
Ya Allah ya maka albarka.
Insha Allah.
Kunnen ƙashi. Gaskiya an faɗa maka ka ji.
Salamu alaikum.
Me kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, gaskiya an faɗa maka ka ji.
Allah, zan samu lamba Adam A Zango a wajen ki ko Ali Nuhu?
Sai dai ta Nafisa Abdullahi ko Maryam Booth.
A ba fata ne ki gaya min magana ba. Ai ni ko me zaki min ba zan yi zuciya da ke ba. Ki ji an ce so hana ganin laifi ba. Ai ban taba daina ganin, ba zan taba ganin laifin ki ba. In gaya miki gaskiya. Kuma nan ni abin da ya ban mamaki, kika ce kina da aure. Kuma sai dai in ganki kin taho budu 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 budu. Kin taho ki shiga can ki fita nan, ko gajiya ba kya yi. Wallahi. Duk da dai ni ba zan zarge ki ba, domin mai zato zunufi ko da ya kasance gaskiya. Ba ruwana da abin da kike aikatawa, ni ma in je in ji da tawa. Tawa ma ta ishe ni, ni ma. Bayan nauyi na kan je in ɗebi kuma wani nauyin. Da Allah in tambaye ki, da Allah kina da lambar Ali Nuhu?
Sai ta Adam Zango. Wai dan Allah me yasa duk inda na je sai ka dinka bina ne?
Da Allah kina da lambar Aminu Saira wajen ki so sab ɗaya? Kina da lambar sa Saira? Kina da lambar sa?
Ba ni da shi.
Sai lambar wa?
Sai lamba Adam A Zango in kana so, ina da ita. Dan Allah dan Annabi ka daina bina. Ka daina bina. Duk inda na sai ka bi ni.
Ke ma dan Allah dan Annabi ki daina yin yawo. Kin ga in kina gidanku duk abina ba zan shiga cikin gidanku ba ko? Amma har dai za ki fito titi ki yawo irin naki, to lalle ko wata za a yi ki cibis ni da ke irin yawon ku na titi. Ina kin taba hawa titiri? Titiri titi yawon titi. Ko kuna ko gajiya ba ke titi tara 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 ko ina ku ta bin hanya. Dan Allah kuke yi ko dan duniya?
Dan kai nake yi.
Za ki samun zoben ki.
Yanzu me kake so?
Yau abinda nake so, so nake ki mai da ni sugar mommy. Sugar mommy.
Ko ka sani.
Sugar mommy. Lambar mai shinku. Zimana. Wai me yasa wai in na miki magana sai ki dinka yi min wulakanci? Wai dama duk abin ki dukkan ki baki da abin hawa ba mota. Bari tsayen miki. Kin san me nake so ni a rayuwata? Zuciyata a mace take, ina son macen da zan da zan samu ta riƙa ban kuɗi. Ina son macen da zan samu ta riƙa taimako na.
Dan Allah ka bar ni in
Ko wata hajiyar da mijinta ya mutu ya bar dukiya, in hau kan dukiyar in ci amana. Wai ke dama duk inda kika ba motar sai dai yawon titi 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 titi. Allah ka sa in samu matar da mijinta ya mutu in ci banza. A ce ya bar gidan mai, shi bai ci ba kuma ya mutu ya bar wa yan iska. Kai, je ka, ba hawa za ta yi ba, je ka.
Me a daidaita?
Je ka, je ka. Ba hawa za ki ba. Ba ki hau ba. Kin san me nake so?
Me kake so?
Ni fa ba abin da nake so a rayuwata a yanzu irin in ga mace ta mai kuɗi wadda za ta riƙa yi min, saboda matacciyar zuciya ce da ni. Kuma kin san me nake so? Ina so in ga mata an mutu an ban mata dukiya. Mijinta bai ci ba, bai ba 'yan uwansa ba, bai taimaki addini ba, bai gina komai na alheri da kuɗin ba, kuma ya mutu ƙaton banza ya zo ya aure man matar kuma ya ci dukiyar. A ce a samu mace an ban mata gidan mai kamar huɗu ko biyar, in zo in ci banza. Irinsa nake so. Ni ban iya nema ba, na fi son ko me zan yi in ci a kwance. Son zuciya. Kina da kuɗi?
Ba ni da. Kuma ka san wani abu?
A'a.
Ni mata aure ce.
Ehe.
‘Ya'yana 12.
Sha nawa?
Mijina talaka ne, ba shi da komai. Ka ƙyale ni. Ka fita a harkata.
Ke ma an mutu an ba sai wahala ya baki ke da kenan da ita. Eh? Ja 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 ja. Ni yanta mana. Dubure. Dubure ki san ga yanta, ki san ga yanta. Wa. Mi dubure. Dubure ki san ga yanta, ki san Wa.
A daidaita.
Ni sawa mana. Dubure ki san ga yanta, ki san ga yanta tsu. Dubure ki san ga yanta wa.
Za ka zubar min da mutunci a baina jama'a kake min irin wani abu ne.
Me yasa kika fito? Da ki zauna a gidanku mana. Gidan iyayenki.
A daidaita.
Me kunnen kashi, kunnen kashi, gaskiya an faɗa maka kaki ji, duniya za ta bi ma mai kunnen kashi, mai kunnen kashi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A'a, amin wa alaikum salamu. Yau ke ce a gida?
Ai, lafiya kalau. Me kike a kicin haka?
Wallahi girki nake dan yi mana.
Ya na ga tun ɗazu baki shirya ba, na ga baki fita ba ma kwana biyu, lafiya?
Ke dai bari ƙawata, wallahi wani mugun takunkumi aka sa min a gidan nan, wai sai na fidda mijin aure. Ni fa an gaya miki kuɗin aure na uku aka karɓa ana mayarwa. Sabida ni gaskiya ban shirya yin aure yanzu ba.
To wa ma yake da niyyar yin aure yanzu? Kina ganin da an yi auren fa wata ɗaya, wata biyu, wata uku auren ya mutu an fito.
Ke dai bari, su ba sa ganewa ne. Ni kwata-kwata ni a tsarin lissafin rayuwata ni a yanzu babu ma magana aure. Baka gama huta ba, mu fa yara ne da ƙuruciyanmu kina gani. Ba wani isa aure muka yi ba, muna ɗan fita muna zagaye gari muna ɗan ganin yadda gari yake ga samarin nan.
Wallahi tallahi. Ya kike da wannan hayakin, ina mama?
Mama ta ɗan fita maƙota.
Aure?
Wallahi girki nake yi.
Ai wallahi ni yanzu ban shirya aure ba. Kwata kwata babu ma shi a lissafi na.
Wai biki shirya ba ko ban shirya ba, dabaru fa nake yi musu. Nake dan nuna ni dai ina zama a gida. Da na dan ga dugu-dugu ni ma sai in fice. Yanzu ina zaki je?
To ya kamata dai gaskiya ki zo yau mu fita. Akwai gurin zuwa. Allah.
Ya mutumin nan kuwa ya siyi waya?
Ya siya. Ya siya. Ke ma na gaya miki yanda na yi din haka zaki ki fito mu je. Kin san abin da za a yi? Ki gaya wa mama zaki je ki duba na, ai yanzu bata san shigowa ta ba. Zan juya. Eh mana, an jima in kika zuwa sai mu fita. Ba za ta ji ba. Bari in juya in tafi, an jima ki fito mu je mu sa.
Ƙawata. Amma an sha gwagwa kafin a sai miki wayan nan ko?
Wani irin wahala. Ai ran da ya gaya mun washe gari na je ya siya mu. Ina fa zaune ya mamansa na magana. Ta tura ya tura mata 5,000 amma ya kasa. Haka suka iya, basu da wani abu sai dai su kashe mana kuɗi, mu kuma za mu ansa.
Namiji kenan. Haka za mu yi ta karɓewa.
Akwai hayaki.
Ki ƙyale su.
Ki fito an jima ƙarfe 8 zan jira ki, ki fito.
Yanzu to ƙarfe nawa?
A'a, yanzu kina ganin yanzu fa shida da wani abu. Ki fito an jima 8.
Ai wai saboda na saita na
Ki ninke kayan ki sa a jaka haka sai ki fito aka da hijabi sai mu ƙara gaba. Sai an jima. Ki gaida sai an jima.
Kenan sai an jima.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Kunnen ƙashi. Gaskiya an faɗa maka kaƙi ji. Me kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, gaskiya an faɗa maka.
Ba komai Duk idan kika je fan gaya miki ba ko sai katin motoci. Dan Allah.
Gidiga gidiga.
Wai dan Allah, dan Annabi, kai duk inda na yi sai kai biyo ni?
Imana akwai dalili.
Ƙawata shi ne nake baki labari wanda ya dinka bina ɗin ko yaushe na shi nake gaya miki.
Ni ne nan. Idan ba kwa so in bi ku, ku je ku yi aure ku zauna a gidajen majazan ku, ku yi bautar Ubangiji ku samu lada. Amma in dai za ku riƙa yawo gidiga gidiga kamar ku, wallahi ba zan bar ku ku zauna lafiya ba.
Cap, ki ji fa. To ina ruwanka?
Gidiga gidiga kawai.
Wai dama Usman, wai kai ne wanda take bani labari? Ka takura mata, ka hana ta sakewa, ka takura wa rayuwarta?
Ni ne nan, au har da ke ma kin samu bakin magana? Ke ma kin shiga cikin la'antar mala'ikun rahama kenan tunda kin yi ƙarin gashi.
Ashe kin san shi.
Na sa gashin, rama ma yanzu na fara sawa, ado ne.
Ƙara ma ke biki ƙara ba.
Ni ban ma san kin san shi ba, ka addabe ni. Ka ishe ni.
Ke naki ne gashin?
Kai wane ne nawa?
Na?
Ba uwata ba, ba ubana ba, ba wana ba, ba ƙanina ba, ka ce sai na ji ina ruwanka da rayuwata?
Ba ki aure ba?
Ba zan ba.
To yanzu ina za ku?
Ina ruwanka da inda zani? Dai na bashi ansa. Wannan ba a iya masa a hankali fa.
Sai dai a yaya? Wajen masabi'a za ku? In dai wajen masabiƙa za ku ko wajen maulidi, to zan ƙyale ku. Wajen masabiƙa ta sauke Alkur'ani ko kuma wajen maulidi ko wajen hidimtawa Allah da manzansa, to wallahi zan bar ku ku je. Amma in dai an samu saɓanin haka, ba wajen saukar karatun Kur'ani za ku je ba, ba wajen maulidi ba, yawo kawai za ku tafi na son zuciyarku, wallahi sai dai wannan tainan ta koma gidansu, wannan tainan.
Club za mu je.
Club?
Eh.
To
kuma baka isa ka raba mu ba dan ba da umarnin ka muka fito ba.
Wallahi ba za ku je club ba.
Wallahi babu inda za mu je. Kin ji fa? Wai mu koma.
Wallahi gidiga gidigan mata.
Wanne ne haka ne?
Faɗa maka kaƙi ji. Me kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, gaskiya an faɗa maka kaƙi ji. Duniya za ta bi ma mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Duniya za ta bi ma mai kunnen ƙashi. Duniya za ta koya ma mai kunnen ƙashi. Wajibi sai yayi nadama mai kunnen ƙashi.
Ya faɗi babu girma. Mai kunnen ƙashi, in ka gan shi yana da alama. Mai kunnen ƙashi, ra'ayin zuciyar shi yake ta bima. Mai kunnen ƙashi, ba na san zama da shi ma. Mai kunnen ƙashi, Allah sa ya gane shi ma. Mai kunnen ƙashi, duniya za ta bi ma. Mai kunnen ƙashi, duniya za ta koya ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai!
Dama kin gaya masa za mu zo nan wajen ne?
Wallahi ban gaya masa ba.
Usman, wai dan Allah dan Allah Usman, me kake nufi da mu? Me kake so da mu ne? Ka takura mana, ka hana mu sakewa, ka hana rayuwar mu sakewa.
Ni ba ma wannan ba. Ji abin da ya mana jiya fa a hanya. Ya dinka zubar mana da mutunci, kowa sai kallon me yake da gudu fa. In ga miki baki gaida kafata sai da na ji ciwo ba. Wai dan Allah me kake so ne? Duk inda ne sai ka dinka bi na. Usman, ka yi magana. Duk ma ba wannan ba.
Me haka?
Wa.
Ba zan baki abinci a baki ki ci ba.
Ba zan ci ba. Saboda me zaka ban abinci in ci?
Because of what?
Usman, ka daina bina dan Allah dan Annabi, ka daina bina. Me kake so?
Abin da nake so a gidan duniya, in baki ki zauna lafiya.
Kwarai da gaske.
Za mu yi aure?
Kawata.
Ban miki ba ne?
Kai ka ga ni matan ni na yi kama da matar da zaka aura? Ni na yi maka kama da matar da zaka tare a titi ka aura? Ni na maka kama?
Ni kina ganin yaro ne ni? Ba fa yaro ba ne ni wani.
Kaga.
Wanda ake ba bulumboti.
Dakata, dakata, yanzu mu daidaita ko? Saboda ba na son yadda kake mun, ka bi ni titi, ka bi ni lungu, ka bi ni duk inda ne kamar na maka waya. Dan Allah na Annabi ka yi haƙuri. Ni ba zan iya soyayya da kai ba, ni ba na son ka. Ka yi haƙuri. Ƙawata, tashi mu je. Ni yau ma fitan ma ba sa'a.
Mu tafi mu je mu canza wani restaurant din.
Ko mun je sai ya biyo mu. Ko mun je sai ya biyo mu. Ta ba zan fasa ba, gashi nan ka hada duka ka shanye.
Fita ba fashi, duk inda muke so mu.
Duk inda muka je sai ya biyo mu, kawai mu tafi gida. Fitan yau ba sa'a gaskiya. Wai ina za ka?
My love, my dear.
Yadda ka san zuciyata ta fito haka nake. Dan Allah zo mu tafi.
My My husband, my dear, my love, my love, my love.
Zo mu tafi dan Allah.
Onion. Ya ake ciki a harka, an gama?
Wallahi an gama, amma ha yanzu ka san abubuwa fa sun yi tsada.
Kamar ya?
Ah, to.
Ku daina irin wannan rayuwar. Al'umma duk wata masifa mu muke ja kanmu da kanmu. Mutum ya siyo kaya, tsohon kaya, maimakon ya tsaya sai da tsohon kafin ya je ya ɗauko ko sabo, ya zabgawa wannan tsohon kayan kuɗi akan kuma kuɗi. Ku daina irin wannan. Mutum nawa ne suka yi arziki da shayi? Mu raina sana'a muke, shi yasa za a ga mutanen mu da an zube ba a kai gaci. Mutum ya rena shayi, mutum ya rena ya doya, mutum ya rena ya kaza, mutum ya rena ya tura ruwa. Haka al'umman mu suke so, suke wai su kuɗi yau, ana yin kuɗin kuma yau ɗin a aure, aure aure. Al'umman mu aure aure, ai ta zubar da 'ya'yan fir uwa fari ba tsaya saiti. Wannan tawaye.
Wannan in za ka saya.
Nawa wannan?
500 ne.
500?
Eh. Wannan wake aka sama ai.
Eh?
Har da wake ai aka sama. Usman.
To in ban da ma kai, wa yake wani indomi da wake?
Ai baka biya ba naran nan ma.
Kamar ya ban biya naran nan ba?
Ah, to Usman, ai baka biya ba mana. Kai baka sa abubuwa ai sun yi tsada.
Ku ta jawo dai, ku ta jawo, ku je ku ta jawo dai alkaba'i da bakin ku, ku ta jawowa. Wallahi ku ta jawa. Ina ruwa?
Kai, Usman, zo nan.
Kamar ya in zo nan?
Baka ji ba?
Ai ban gane kamar ya in zo nan ba.
Ina son ganin ka ne, zo nan.
Kamar ya kana son gani na? Kai hukuma ce, kawai ka zo ka ce kana son gani na?
Ba za ka zo ba?
Ban gane in zo nan ba. A duniya an taɓa yi wa mutum irin wannan kiran karnukan? Ɗan adam ne fa ni za ka yi min irin wannan kiran? Ko alƙali ba yana wa mutum irin wannan kiran ne? Ai da Islama ake, kai baka san girman ɗan adam, Allah ya karrama ɗan adam ba ne?
Ko alkali sammaci ake kawo mutum, ba ta ake kai zo nan ba. Ko police baya zuwa ya ce kai zo nan, sai dai ce salamu alaikum, da Allah muna inviting ɗinka police station ko headquarter ko kuma a nan wannan melingi.
Ka gama?
In ban gama ba me, ni na san ka ne?
Tun da na sako kafa na shigo wannan garin nake neman ka, tun safe nake neman ka. Allah ne ya rufa maka asiri ba ma da kai daga lokacin da muka da fara neman ka ba. Sannan kuma Allah ya rufa maka asiri, mahaifina ya ce in rabu da kai, kada in sake in taba ka. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah da ya halicci Annabi Muhammadu, daga lokacin da na sa kafa na ƙara ganin ka kusa da ƙanwata ko mahaifiyata ko mahaifina, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na cakuɗa ka.
To ni waye babanku ne? Na san babanku ne?
Billahi.
Ai! Wallahi ka taba ni sai ne maka lukuma ne inna taru turu.
Kaka je ka mun kisa fa, ya haƙuri. Kaka je ka mun Ya haƙuri, kaka je ka mun kisa fa.
Gafara, hai. Wallahi kana taba ni sai na daren ma ita.
Billahi allazi la ilaha
Kaka je ka mun kisa Usman, ya haƙuri, kaka je.
Ina zuwa.
Wallahi kana taba ni sai ne ma yankan burodi.
Ya haƙuri.
Sai ne maka sara. Wallahi kana taba ni zan ma saran burodi. Wallahi kana taba ni sai ne ma saran burodi wallahi.
Idan ka sake
Gafara onion. Wallahi sai ne maka saran burodi in ka taba ni.
Ya haƙuri.
Allah ka taba ni kuma ka gani.
Kisa fa.
Wannan ina zuwa.
Ya haƙuri, ya Ya haƙuri, ya Ya haƙuri, ya
Sake ni mana. Sake ni. Cira hannunka da kaina.
Wallahi.
Kaka je ku mun kisa.
Ka sake ni.
Ka san dai gurin sana'a ta ce.
Ka sake ni. Kauce.
Kaka je ku mun kisa a gurin nan.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka sake muka ƙara haɗuwa da kai, idan ba sai na lasa ka ba, ka ce da ni, ka ce wallahi sai na lasa.
Waye sani?
Idan ba sai na
Ka taba ni din. Wayo! Ka taba ni ka gani. Wallahi ka taba ni ka gani. Tsoron ka nake ji.
Wallahi ka yadda muka sake haɗa hanya da kai, ka yadda muka sake haɗa hanya da kai, idan ba sai na kar maka ba.
Idan ba ka taba ni sai ne maka yankan albasa ba, in zama kwai. Ka je ka yi.
Kaka je ku mun kisa, ya haƙuri.
Ai kai laifinka ne onion. Kana kallo za a ci mutunci na.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ba wani ka ce min in yi haƙuri onion.
Ya haƙuri, kawo kan nan.
Duk jarinka da mu aka kafa ba zan bayar ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ai wallahi ka ga na bar na ajiye wukan nan, to na gama ci na ƙoshi. Gafara. Ai ita ce za ta zama mun gadi ne.
Ya haƙuri.
Kunnen ƙashi. Gaskiya an faɗa maka ka ƙi ji. Mai kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, gaskiya an faɗa maka ka ƙi ji. Duniya za ta bi ma mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, duniya za
Hayya mana. Gaskiya onion ba zan ba da ko sisi ba, gishiri yayi yawa.
Abu Usman, ya zaka ce indomin nan da nama indomi mai kyau haka zaka ce ka ce za ka biya ba.
Ina.
Wajibi sai yayi nadama. Mai kunnen ƙashi sai ya faɗi babu girma.
Kai. Ta yau ce?
Mai kunnen ƙashi.
Ta yau ce kuwa?
Shi yana da alama. Mai kunnen ƙashi. Ra'ayin zuciyar shi yake ta bima. Mai kunnen ƙashi.
Cibiyar Alkausar Islamic
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman duniya baki ɗaya. Sunana Dr. Abdullahi Musa, shugaban cibiya ta Alkausar Islamic Medicine.
Ina kira a gare ku da kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen neman magunguna.
Wannan cibiya ce wacce ta yi bincike akan littattafan addinin Musulunci ta zaƙulo muku ingantattun magunguna.
Amma ba kowace cibiya ce take da ingantattun magunguna da sahihan magunan da irin cibiyar Alkausar take da shi ba.
Ɗaya ƙwal da batir ta biyu wajen magance cututtuka.
Kama daga ciwon HIV da kuma istimna'i wanda yake jawo disashewar gani da kuma yawan mantuwa. Kuma yana janyo ciwon mara da wasu cututtuka na daban wanda ba za ka taɓa tunanin cewa shi ke haifar maka da wannan annoba a cikin jikinka ba. Don haka ne cibiyar Alkausar ta yi dogon nazari don nemo maganin wannan annoba da take damun mutane. Sannan kuma muna ba da maganin hawan jini, ulcer, typhoid, basir da sanyi kuma kowane iri.
Muna tura saƙonninmu a duk inda kuke a faɗin duniya ya iso gare ku cikin aminci da yardar Allah.
Ma'aikatan cibiyar Alkausar suna yin bincike akan cututtukan da suke damu, sannan kuma su ɗora ku akan sahihiyar hanyar don magance irin cututtukan da suke damu.
Cibiyar Alkausar ta yi dogon bincike akan matsalolinmu mu mata, ko mun tanadar muku ingantattun magungunan Da za su gyara wa mata jiki tare da cututtukan da ke damun mu mata kamar sanyi, infection, zubewar gashi da matsalan ciwon mara da kuma rashin haihuwa ko rikicewar al'ada. Muna ba da maganin su da izinin Allah. Waɗanda lokacin haihuwansu bai yi ba, sai kaga ciki ya zube ko kuma ya haifar musu da wata matsala. Shi ma mun samo muku sahihin maganin shi domin kawar da wannan matsalar. Ku sani cewa kula da lafiya na mai ilimi ne. Kowace mace sarauniya ce a gidan mijinta, amma kuma sai kin yi gyaran jiki. Lafiya uwar jiki. Cibiyar Alkausar ta kowa da kowa ce. Ruwan dare gama duniya.
Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zuro Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Abuja Bypass, Tirkaniya, layin tashar Namagi, Muhammed Janka Plaza, shago mai namba 3, saman bene.
Alhamdulillah, na gode kuma ne kowa godiya da fatan alheri.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa, ga raini ya raina al'umma ba girmamawa. Mai kunnen ƙashi.